Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mu wadda Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Idan Zaka Gina Ramin Mugunta. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Idan Zaka Gina Ramin Mugunta, kashi na 44. Tsananin sha'awar da ta sake taso masa sai da ya yi ƙasa ba tare da ya shirya hakan ba. Cikin wata irin ƙaramar ƙara yana sake cije lips ɗinsa, idanunsa ya kaɗa sosai. Kai da ganinsa ka san a buƙace yake da mace, numfashi yake fitarwa. A hankali yana huci sai ka ce wanda ya gama gumurzun yaƙi. A can ɓangaren Mira kuwa, jikinta na ɓari sosai, ta haye kan gadonta da sauri, duk ta firgice da lamarin Dr. Umar. Ƙarshe ma cikin blanket ta shige, har lokacin jikinta na rawa. Limshe ido ta tana ƙara rirriƙe jikinta. Tunowa kawai take yi da abin da ya kasance da su ɗazu. Wata irin kunyar kansu ce ta kama ta har tana ƙara tamke rufe idanun nata kamar yana tare da ita. Abinka da bata taɓa ganin namiji a irin wannan yanayin ba shi ya sanya ga baki ɗaya ta ruɗe, hankalinta ya tashi. Gefe guda kuma wata zuciya tana ƙara tunatar da ita, wannan Dr. Umar ɗin ne fa da ya gama cin zarafinki har yana kushe halittarki da nuna ita ɗin ba kowa ba ce face 'yar aiki. Bai ɗauke ta a matsayin mace ba sai wacce yake gani kamar ya kawo 'yar aikatau. Take ta ji wani irin ɓacin rai ya ziyarci zuciyarta, takaici da haushinsa ne kawai ta ji ya kama ta. Wato duk ya manta da duk abubuwan da ya gaya mata har yake neman karɓar haƙƙinsa ta ƙarfi ma. Take ta sha alwashin matuƙar bacin zalunta zai yayi raping ɗinta ba, ba za ta taɓa ba shi haɗin kai ba. Ko da yake zaman Abba take yi yanzu yana samun sauƙi, ita ma za ta kama gabanta. Yana daga duke bakin gadon ya ji wayar sana ringing. Da ƙyar ya ja wayar ba tare da ya duba mai kiran nasa ba, ya kara a kunnensa. Sadiq ne ya ce, "Gani nan na shigo, ina mota." Dr. Umar ya ce, "To ƙaraso falo mana." "Okay," Sadiq ya furta hakan yana kashe wayar. Zuwa lokacin ɗan yayyafi ake yi, hakan ya sa Sadiq ya ɗauko umbrella da ya zo da ita ya fito a motar su. Abba na a motar su. Abba na ɗaki, ba su san wainar da ake toyawa ba. Da ƙyar Dr. Umar ya samu ya ɗingisa yana riƙe mararsa har ya isa zuwa falo. Zaman su ke da wuya Dr. Sadiq ɗin ya yi knocking, Dr. Umar ya amsa masa da ƙyar. Shigowa Dr. Sadiq ɗin ya yi da sallama, ya hango Dr. Umar ɗin kan doguwar kujera. Ya ɗan kishingiɗa yana saukar da numfashinsa a wahale. Ƙarasawa ya da sauri ya dafa goshinsa yana faɗin, "Sorry friend, haka kake shan wahala ashe?" A rararsa Dr. Umar yana kau da kai, bai ce masa komai ba. Yar dariya Dr. Sadiq ɗin yana haɗa ruwan allurar da ya fito da ita. Ya ce, "Ita gaskiya ɗaci ne da ita, amma idan mutum ya kasance mai karɓar shawara zai ga canji." Ya yi magana yana ƙoƙarin yi masa allurar. Rike hannunsa Dr. Umar ya ce, "Allura za ka yi min ko kwandon shawara za ka zazzage mini?" Ya yi magana cikin takaici kamar ya make Dr. Sadiq ɗin, don idan akwai wanda yake buƙata yi abin da ya ce masa to a bayansa yake. Murmushi Dr. Sadiq ɗin yana ƙwace hannunsa sai da ya gama yi masa allura kafin ya ce, "Saboda ƙin karɓar shawara ya sa kake ta wahala. Sometimes mutane su suke ɗaura ma kansu abinda ba shi Allah ya ɗora musu ba. Ka yi tunani a kai mana. Allah ya ba mu damar mu aure daga biyu zuwa sama. Ba wai ina nufin ka ƙara aure ba ne, no. Ina so ka fahimci garaɓasar da aka ba mu damar mu yi ne. To kai kana da ɗayar ma, amma ka gagara taɓaka komai sai jiji da kai, bayan ka sani sarai duk wani sarki mai ji da kansa ko wani shugaba a gidansa sauke wannan mulkin yake yi domin ya fuskanci farin cikin gidansa." Daga masa hannu Dr. Umar ya ransa a ɓace ya ce, "Please, idan wa'azi ka zo ka yi mani, kana iya tafiya gidan rediyo ko TV. I think can zai fiye maka nan." Ɗage kafaɗarsa Dr. Sadiq yana ɗan waigawa ya ce, "To ina madam ɗin?" Da sauri kamar an tsikari Dr. Umar ɗin ya juya side ɗin ƙofarta. Haka kurum ya ji ya faɗa fargabar fitowarta, yana tunanin da wace irin shiga kuma za ta fito. Kallon sa ya maida kan Dr. Sadiq ɗin yana ɗan saita natsuwarsa ya ce, "Ya sa Hajiya, please idan ka koma ka gaishe ta, dare ya fara, bari na bika, bari na bika, kwana 2 ba mu gaisa ba." Ya yi magana yana fatan a ce Dr. Sadiq ɗin ya tafi, baya so Mira.
Ta fito half naked a hankalin, alhalin ba shi kaɗai bane a ciki, tunda ya lura abin da ta tsiri kenan. Ba tare da Dr. Sadiq ya fahimci abin da yake nufi ba, ya ɗauki keys motar sai ya ce, "Har ka tuna mini ma, ta bani sako na biya Shoprite na taho mata da shi. Bari na je da sauri don wallahi sanyin nan ni ma jinsa nake yi." Dr. Umar sam bai san lokacin da ya saki sassanyar ajiyar zuciya ba, har yana murmushi ya samu ƙwarin gwiwar tsokanar Dr. Sadiq ɗin, ya ce, "Duk iskancinka da ya yi ka gama gulmar ka, gwara ni ina da aure, kai kuwa katon tazuru ne." Murmushi Dr. Sadiq ɗin yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Soon, very soon, ni ma zan ɗauko nusi na." Yar karamar dariya Dr. Umar ɗin ya ce, "Allah ya nuna mana da alkhairi." "Amin," Dr. Sadiq ya furta hakan haɗi da sallama, nan ya bar musu falon gabaki ɗaya. Fitarsa ke da wuya kuwa Mira ta fito a ɗaki kanta a watse. Mini skirt ne a jikinta, sai riga half vest. Bude ƙofar ta ta yi tana yar miƙa haɗi da hamma, ashe ɗan kwanciyar da ta yi bacci ne sace ta. Bata fi 20 minutes ba baccin ba ta farka dalilin yunwar da take ji. Cikinta ya motsa, a firgice ta tashi tana tunanin gabaki ɗaya ta manta bata ɗaura girkin dare ba. Gashi magariba ta taho. Wata irin jan ajiyar zuciya Dr. Umar ɗin ya lokacin da ya hango ramin cibiyarta tana miƙa. Ga kuma twins ɗinta da ke yin sama saboda turo kirjinta da take yi, sam bata san yana falon ba saboda ya yi luf cikin kujera kamar ba mutum a ciki. Hanyar kicin ɗin ta kama, hakan ya sa Dr. Umar ɗin ya leko da kansa ya ɗan kaɗan yana ƙarewa hips ɗin ta kallo yanda take juya su cikin wani irin salo kamar wacce take yi da gayya. Sai da ta ɓace wa ganin sa ya dawo da kansa jikin kujerar ya lumshe ido yana ɗan matse kafafunsa. Anti Shafa na kallon yanayin ɗakin da aka sauke ta, ta yi murmushi tana ji a ranta ta zama cikakkiyar 'yar masu kuɗi. Tana nan zaune tun bayan sallar isha'i aka watse, sai ita kaɗai a gidan. Ta yi gwalam tana jiran shigowar Sagir. Tun tana yi tana leƙe har ta gaji ta ɗan kishin gida, ba Sagir ba labarinsa. Sai can around 12 a.m. ta ji an banko ƙofa, miƙewa ta a razane tana bin sa da kallo, sai tangaɗi yake yi. Anti Shafa da har yanzu lace ɗin da ta zo da shi ne a jikinta da gyalen da ta yafa ta warware tana mai matsawa can gefe cikin tsoro. Sagir da ke bakin ƙofa ya fara tangaɗi, yayi nan yayi can, kai da ganinsa ba ƙaramin buguwa yayi ba. Ganin shirin ba zai kai ta ko ina ba yasa ta ce, "Sagir, yanzu saboda tsabar wulakanci tun farkon dare nake jiran ka, baka tashi dawowa ba sai 12 a.m., kuma a yanayin ka na maye ka manta yau ne daren farkon mu." Ta karasa magana cikin takaici. Sagir da ke tangaɗi ya ja tsaki cikin murya irin ta maye ce, "Banda abinki, wane dare ne jemage bai gani ba? Me abin doki akan abin da ko jiyan nan tare muke ina kwakular ki?" Wani irin kululin takaici ne ya sake kama Anti Shafa, ta ce, "To saboda mun kasance jiya ai ba a ɗaura auren ba ne, yau kuma da aka ɗaura ai ta daban ce ko? Ya kamata ka mutunta ranar yau." Dariyar shakiyanci Sagir ya saki yana wara hannunsa irin bai damu ɗin nan ba, ya ce, "Wannan kuma sai dai a tari gaba domin na gama zukar da ruwana kan wata." Ya yi magana yana nufar gado da nufin kwanciya. Hankali a mugun tashi Anti Shafa ta isa gabansa da sauri da sauri ta tare shi tana bin sa da kallo, ta ce, "Me kake nufi da wa magana da kake nufi da wa magana?" Ta ce ta sarƙe daidai lokacin da ta lura daga ban rigarsa duk shatin jan baki an sumbace shi, hakan ke nuna tare yake da wata macen a waje. Wani irin ƙunar kishi ne ya kama ta, tana cakumo rigar Sagir ɗin ta ce, "Ka gaya min da wace 'yar iska ce kuke cin amana ta a yau daren amarci na?" Zuwa yanzu ta fara tunzura shi domin a gajiye yake sosai, don bacci ma yake ji, hakan ya sa shi ma cikin tsawa ya hankaɗar da ita gefe can yana faɗin, "Ina ruwanki da duk wacce ma nake tare da ita? Ke lokacin da kike naki iskancin a tunanin ke a kanki na fara sanin mace, ko kuwa a kanki zan daina sanin mace? To idan ma wannan tunanin kike tun wuri ma ki daina, don yadda baki kasance farko ba, ba za ki kasance ta ƙarshe ba." Ya karasa magana yana faɗawa kan gado da aka gama gyara shi saboda cin amarcin su. Anti Shafa da ke ƙasa bata san lokacin da hawayen baƙin ciki Ya zubo mata kan kumatunta ba. A zabure ta yi hanyar falo tana nemo namban Momi. Cikin rashin sa'a kuwa tana ta kira bata same ta ba. Haka ta yi zaune kan kujera cikin wannan daren tana faman kiran Momi, zuciyarta na tururi. Anti Jamila kuwa tun 11 p.m. Faisal ya shigo gidan, sai dai abin takaici shine tare da wasu mazan ya shigo gidan. A zatonta irin rakiyar friends ɗin nan ne. Tana zaune akan kujera suka shigo, lokacin ba kowa. Bayan sun gama ganinta, wani daga cikinsu ana ce da shi Bangis ya ce, "Kai Faisal, amma kam da gani wannan 'yar hannu ce." Faisal ya sa dariya ya ce, "Kai da gani ai ba sai an yi maka bayani ba." Anti Jamila na jin su takaici ya kama ta, haka kurum Faisal zai dinga zubar mata da kima gaban friends ɗinsa. Wasa wasa tana jira su tafi, sai gani ta yi kawai wasu matan sun shigo cikin wata irin 'yar iskar shiga. Na aka fara shigo da kayan kwalba, kayan tarkace, shaye-shaye dai kawai aka zube a falon. Anti Jamila da mugun mamakinta. Anti Jamila ta cire gyalanta da tun ɗazu ta takure a cikinsa, tana kallon Faisal da ke tsiyayar giya yana shafa bayan wata mace. Cikin jin haushi ta ce, "Faisal, wai me ke shirin faruwa ne? Me hakan ne?" Kallon ta yana dariyar iskanci ya ce, "Oh, wai wa'annan?" Ya nuna mata da mazan da ke zaune, wasu na shan giya, wasu na busa hayaki. Ya ce, "To ai duk friends ɗina ne, shagalin murnar bikinmu za su taya mu. Ke ma za ki iya shigowa ciki a baki kwalba ko ki busa hayaki." Ya karasa magana yana kaiwa giyar bakinsa. Tashin hankalin da ba a saka masa rana hakan ya kasance a wajen Anti Jamila. Da sauri ta matsa gabansa tana ƙoƙarin warce kwalbar hannunsa, ta ce, "Saboda nan ne dandalin 'yan iska shi sanya kake son a yi shedanci a wajen?" Tasowa ya miƙe yana huci ya ce, "Ki gaya mini a ina muka haɗu idan ba a dandalin iskancin ba? Har akwai wani abu da zaki nuna wa sauran? Ke ma fa number one ce." Wani daga ciki ne ya ce, "Enough Faisal, idan ba ta ra'ayi sai ta koma ɗaki, mu kuma mu kwana a falo." Kallon mai maganar Anti Jamila ta yi, hawayen takaici na zubo mata, ta ce, "Kwana? Katti da ku za ku kwana a gidan mai aure, ba dangin iya ba na baba?" Dariya suka kwashe mata dukkan su suka ce, "Ke idan kika yi wasa sai mu kwana cikin ɗakin naki ma. Bar ganin muna miki shiru, rangwame miki kafin ki saba da mu. Ai tun da kika shigo cikin mu kin zama memba." Wani irin shock ne ya kama Anti Jamila. A hankali ta fara ja da baya da baya sai da ta kusan shiga ƙofar ɗakin ta, ta juya da sauri ta shige, hannunta na rawa ta sa ƙofar ki haɗi da fashewa da kuka sosai. Tun da aka gama biki, Saratu ta samu ta tattara nata ya nata ta ware gida, musamman da ta lura Hajiya Aisha na rage sakar mata fuska yanzu. Mamaki ne sosai ya kama ta lokacin da ta tarar da ƙofar gidansu a kulle. Dan key ɗan wajenta ta saka ta buɗe, nan ta ga gidan duk yayi kura, yana buƙatar shara. A ranta take tunanin, to ina Malam Sale yake? Take ta tuna da Dr. Umar, tabbashi zai ɗauke shi. Tsaki ta ja tana mai ɗaukar ɗauko wayarta ta fara nemo lambar Dr. Umar ɗin. Lokacin yana zaune kan kujera ya kifa kansa, ya ji wayar sana ringing. Ɗagowa ya a hankali, ganin mai kiran ya sa shi gyara natsuwarsa kafin ya kara a kunne haɗi da sallama. Ba tare ta amsa masa sallamar ba ta ce, "To ɗan daɗi uba, gidan naka ka tattara ka kai shi ko me?" Shiru Dr. Umar yana cije lips ɗinsa. Saratu ta ce, "Magana nake yi ko ni ma miskilancin za a nuna mini?" Cikin danne jin haushinsa ya ce, "Umma, kin manta ke kika tafi kika bar shi?" Saratu ta ce, "To da na tafi gani na da na tafi to gani na dawo, sai shi ma ya dawo ko? Haka za a bar gidan ya mutu babu mai kula da shi?" Dr. Umar ya ce, "Umma, da kin bari zuwa wasu kwanakin sai ya dawo, lokacin ya ɗan huta tunda ba zama kike ba, shi kuma a gida shi kadai ba daɗi." "Eh lallai, ashe namiji na naƙuda ban sani ba. Ka ce shine uwarka shine ubanka, dole ka nuna masa gata mana." Dan lumshe ido Dr. Umar ɗin ya ce, "Umma, ba haka nake nufi ba." Saratu ta ce, "Kai dakata ka ji ni da kyau. Dole duk inda ka kai shi ma ka dawo da shi, don ba zan lamunci yayi nesa da gidan nan ba. Alhalin ni ina can ina neman na rufa asiri, banda ma rashin godiyar Allah shi me yake tsinanawa a gidan banda zaman kashe wando?" Ran Dr. Umar ne ya fara ɓaci ce, "Umma, abin nan fa da zaki daina zuwa. Abin nan fa da zaki daina zuwa da sai mun fi kowa jin daɗin rufin asirin dai Allah ya ba mu. Ban ga amfanin ki je ki yi ta yin kaskantar da kanki a gidan mutane ba. Au dama bakin ciki kuke mini da samun nawa?" Saratu ta furta hakan cikin jin haushi ta ce, Har kana da bakin na kaskantar da kaina, na kaskantar da kaina? To tun kana cikin ciki na shiga wannan gidan, ban ga abin da zai raba ni da gidan nan ba, domin tamkar 'yar gida haka nake jin kaina. Shiru Dr. Umar din yana mamakin nisan da Saratu ta yi gabaki ɗaya ba ta jin kira. Hakan yasa zai zo ya same ta. A haka suka yanke wayar, kowa ransa a ɓace. Aje wayar gefe, kwanta kansa na ɗan sara masa gabaki ɗaya, baya jin daɗin jikinsa. Kwana biyun nan tun da ya yi allurar nan ya ji dama dama, amma ba wai abin da yake damunsa ya tafi bane ba gabaki ɗaya. Da matsananciyar sha'awa yake kwana yake tashi, musamman da irin shigar da Miran ta tsiri yanzu sai ta kuma hargitsa masa lissafi. Tun yana kallonta yana kawar da kai, yanzu ya kai makura wajen ƙara cire idanunsa a kanta. Gashi bai da ƙwarin gwiwar ya turmushe ta ya yi mata ta ƙarfi. Yana cikin wannan tunanin ne ya ji an turo ƙofa a hankali haɗi da sallama. Ɗagowa ya yi a zuciya saboda ya gane mai shigowar, ya ce, "Wai ke baki iya neman izini ba ne za ki dinga shigo mini kai tsaye?" Ja baya Salma da ke bakin ƙofar ta yi a ɗan tsorace ta ce, "I'm sorry, please, ba zan sake ba." Kawar da kai yana jan tsaki, ba bai ƙara yi mata magana ba. Hakan ya sa Salman ta ɗan ƙaraso a hankali tana zama nesa da kujerar da yake zaune ta ce, "Morning dear." "Morning, doctor." Bai ɗago ya kalle ta ba, bare ya san Allah ya yi ruwanta a wajen. Dan juya idanunta ta yi kafin ta miƙe tana takawa a hankali cikin jan ra'ayi. Ta koma ta ɓangaren da yake cikin wani salo na yaudara ta miƙa hannunta da ta zare za ta riƙe shi, ya janye da sauri yana ɗago kansa daidai lokacin ya tattare gyalen da ta shafa gefe ɗaya. Daidai lokacin ta tattara gyalenta da ta shafa gefe ɗaya, take Coca-Cola shape ɗinta suka bayyana. Tana ɗan juya cikakkun hips ɗinta a hankali ta ce, "Haba doctor, ka kalle ni da kyau, wai ban dace da irin matan da kake so ba ne?" Ta ƙarasa magana tana juya front and back ɗinta. Wani irin kakkauran yawu Dr. Umar ɗin ya haɗiye, dama a kusa yake da tunanin surar Mira, ga wata tana neman dagula masa lissafi a ofis. Sai dai sosai ya yi ta maza yana haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ke Salma, kina hauka ne?" Salma ta buɗe idanunta da sauri tana tsare shi da ido. Ta ji ya ci gaba da faɗin, "Tun kafin na rufe ido na na buɗe, ki fice mini a ofis." Ya ƙarasa magana cikin daka tsawa yana miƙewa tsaye haɗi da nuna mata a ƙofa. A maimakon Salma ta fice a ofis ɗin kawai, sai ta yi ƙasa da sauri cikin nuna barikancinta ta ce, "Sorry, I'm sorry honey, I'm so sorry. You know I love you, right? Wallahi tun ranar da na ɗora idona a kanka na ji duk duniyar na babu wanda nake so sama da kai." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa muni lafiya.